أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Barka mu saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Wasiya da kina unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 2 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1442, da kuma shine ya zo daidai da 14 ga watan 1 miladiya ta 2021. Majalisin muna tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin suratul Safat, kuma muna tunawa kan kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم. وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين.
Allah madaukin sarki, tsawon satuka da suka bata mun ɗauko magana akan abin da yake faruwa game da tarihin ko rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wadda kuma muka ci wannan na daga cikin annabawan da Allah madaukakin sarki ya ambace su a Qur'ani wajaje masu yawan gaske. Abin da yasa haka ya faru shine kusan cikin annabawa ba wanda ya sha wahala sama da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. An alakanta maganar sa da Allah ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun, an alakanta tarihin rayuwarsa da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda irin wahalar da aka samu ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya sha, ya yi kamanceceniya da irin wahalar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya sha. Sannan Ubangiji kuma na so ya tabbatar wa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam cewa irin yadda Annabi Musa a ƙarshen rayuwarsa ya nasara, ya ci galaba akan kafiran zamaninsa, kafin da ya fi kowa taurin kai shine Fir'auna, kai ma haka in kai haƙuri za ka ci nasara kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ci nasara. Wani ya samu ka ɗauko tarihin sa har muka ga inda aka haife shi, muka ba da labarin yadda ya samu matsala da mutanen garinsu wanda ya sa ya bar garin saboda ya ci kuma ya ga ya taɓa samun wani bakifte ɗan ƙabilar Fir'auna da kuma wani ɗan Banu Isra'il, ɗan ƙabilar Annabi Musa alaihi salatu wasalam suna faɗa. Wa wakaza Musa fa qada alaihi, Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai mare shi, da ya mare wannan bakiftan sai ya mutu. To bayan ana ta neman waye kashe Annabi, waye kashe wannan bakifte, an rasa, sai wannan wanda Annabi Musa ya taimaka masa ɗan ƙabilar tashi. Washe gari sai zai ƙara tarar da shi ya sake tsokano wani rigima, ya zo ya tsaye wani bakifte kuma suna ƙara faɗa. Ganin Annabi Musa ya zo wucewa sai ya ce masa, ya Musa, ya Musa, ga wani ma ya zo zai ci zalina. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi kansu gadan-gadan. To shine sai shi wannan bakiftan, kamar da muka faɗa, malaman tafsiri sun faɗi magana guda biyu. Wasu suka ce bakiftan ne kawai ya hasashe, ya ce, ya Musa, a turidu an taqatula ne kama qatalta nafsan bil ams?
Kana so kashe ne kamar da ya kashe mutum jiya? Kirdado yayi, wani hasashe yayi, hasashen shi ne sa ko malamai suka ce zai iya yiwuwa ya hasashe kawai ya faɗa haka. Sannan wasu malamai kuma suka ce a'a, shi wannan ɗan Banu Isra'ila ɗan uwan Annabi Musa ne, da ya ga yadda Musa ya yi kansu su biyu sai ya tsammanin cewa yanzu wannan karan Musa, Annabi Musa ba Baƙibɗe zai kama ba, shi zai kama. To sai ɓarar da baki yake cewa yanzu kana so kashe ni ya Musa kamar da jiya ma kashe mutum, kai ba abin da kake so ka zama sai jabbari, sai mai tsaurin kai a doron ƙasa. To a nan ne shi wannan baƙibɗen ya ji cewa ashe fa wanda ya kisan jiya Musa ne. To wannan yasa Annabi Musa da aka kai labari fada Fir'auna ba zan nema Annabi Musa, sai wani mutumi ya zo yana sauri ya samu Annabi Musa a ƙarshen gari, yake ce masa ya Musa inal mala'a ya tamiruna bika, to mutanen fa gari manyan fada na neman ka, abin da zan baka shawara shine ka fita ka bar garin nan, ni nasiha nake maka, da in ka ga dama ka zauna su kama ka, in ka ga dama kuma ka fita ka bar gari. Wannan yasa Annabi Musa ya fita min khaifan yatarqab, ya fita ko juya baya a tsorace. Wannan yasa ya tafi birnin Madyana. To a nan muka ba labarin inda Allah madaukakin sarki ya hada shi da wani mutumin kirki da ya zo ya tarar da ‘ya'yan wannan mutumin mata guda biyu su suke korar dabbobinsu zuwa shan ruwa. To sai aka baka tarar da rijiyar a rufe. Annabi Musa ya ja sami gindin wata itaciya ya zauna yana jiran mutanen da su wayannan matan suna jiran mutanen da suke zuwa su buɗe rijiya domin idan suka shayar dabbobin su dan abin da ya zuzzuba a ƙasa sai su samu damar shago da su da shayar dabbobin shi wannan mutumin kirkin da ke birnin Madyana. Annabi Musa da ya hango su sai ce ya ku ƴan mata, me matsalar ku? Suka ce wallahi ba ma iya shayar dabbobin mu har sai lokacin da mai manyan mutanen gari maza masu ƙarfi suka ɗauke murfin rijiyar nan suka shayar dabbobin su, dan abin da ya rage a ƙasa sai mu shayar dabbobin mu. Annabi Musa ya ɗaga wannan murfin suka shayar dabbobin suka koma gida. Baban su ganin haka sai ya hankali shi tashi, abin sai ba shi mamaki, ya ce me faru yau na kun dawo da wuri haka, ba ku saba jima bai da ku saba jimawa a da ba. Sai suka ba shi labarin ai wa qassa alaihi Qasas, sai ba su da suka ba shi labarin cewa kaji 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 yadda ya faru. To sai a ji a zo masa da Annabi Musa. Ya ga masa da Musa, Annabi Musa ya ba shi labarin rayuwarsa gaba ɗaya, sai ya ce masa la takhaf, kada ka damu, najautu min alqawmi zalimin, in Allah ya yarda ka rabauta ka kuɓuta daga tawagar azzaliman da za su cutar da kai, da kada ka damu, ba wanda zai zo hannun garin ya zo ya kama kai cutar da kai ko ya maka illa. Wanda ya sa ɗaya daga cikin 'ya'yan shi matan guda biyu da muka ci karamar ta ce ya bata stajiru, ta ce ya baba, ina ga wannan mutumin ya kamata a ɗauke shi a matsayin ɗan kwadago, dan saboda wanda ya kamata a ɗauka ɗan kwadago shine mutumin da yake da aminci, yana da amana kuma yana da ƙarfi. Babu ƙarfinsa shi na ga lokacin da ɗaga murfi shi kaɗai ba tare da ya jira mutum 10 sun zo ba. Sannan amana shi kuma lokacin mun zo muna tafiya ina gabansa, iska tana ɗaga a baya ta yana ganin ƙwaurina sai ce in koma baya, shi zai shiga gaba. Na ce musu ya baka san gida ba za ka ce in koma baya? Ya ce mata eh kawai in kika tabbatar da zan yi hagu ki min trafiketo, sai ki wurga mun dutse hannun dama kawai zan yi dama, in hagu zan yi ki wurga mun dutse zan yi hagu. Da haka har muka zo gida, da haka mutum ne mai amana. Wannan yasa shi mutumin ya fahimci cewa wannan yarinyar santa san Annabi Musa ta kama da san Annabi Musa. Shi ne ya ce ina so aura maka ɗaya daga cikin yayin na guda biyu, amma sai dai za ka mun wani kwadago, ala an ta'ajura ni samaniya hijaj, za ka mun kwadago tsawon shekaru 8, fa ina tamamta asharan fa min indi, in ka ga dama ka cika 10 wannan ganin daman ka, amma ni dai ba zan tsananta maka ba, kuma za ka same ni Allah ya da cikin masu haƙuri. To an samu hadisi daga kamar da yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Sa'id bin Jubair, wanda a nan ne muka ɗauko tarihin Annabi Musa muka tsaya. Akwai ruwaya da aka samu daga Sa'id bin Jubair yake cewa sa'alani yahudiyyun min ahli hirati. Sa'id bin Jubair yake cewa wani mutumi, wani bayahudi dan yankin Hira ya tambaye ni cewa ayyul ajalai kaza Musa, wai cikin shekaru 8 ɗin nan ko 10 da suka Annabi Musa suka yarjejeniya da baban wannan 'yan matan, wai wanne cikin sa Annabi Musa yayi? Da shi baba yake cewa za ka mun kwadago 8 hijjar, shekaru 8, fa yana tamamta ashirin min indi, in ka cika ya zama 10 wannan ganin daman ka ne, ni amma ba zan tsananta maka ba, ba zan takura maka ba, amma dai ni 8 ne ce kai, in ka ga da za ka yi 10 wannan babu ne. To sai.
Sai tambayi Sa'id ibn Jubair cewa tsakanin shekara 8 da 10 nan wanne Annabi Musa ya yi? Fa qultu, Sa'id ibn Jubair sai ce la adri, ya ce wallahi ban sani ba. Hatta aqdima ala ibn al-arab fa salahu, ya ce har sai na je na tambayi shakundum na ilimin Larabawa, shakundum wanda an tabbatar da ilimin sa ya cika ya ba cikin Larabawa. Yace fa qadimtu fa sa'altu ibn Abbas. Sa'id ibn Jubair ya ce sai na tinkaro ko garin Madina, sai na zo samu Abdullahi dan Abbas, sai na tambaye shi. Kaga ne ki tabbatar maka da cewa ba sa ba da fatawa ba sani ba, ba sa garaje, ba sa karambani. Kaga wannan sai ce to ina ganin takwas ne. Kaga wanda zai je ba labari sai ce Annabi Musa takwas ne, ko kuma ina ganin 10 ne. Tsakanin ba sani ba, amma ni na fi nutsuwa da cewa takwas ne. To wani kafin nutsuwa ne? Ai baka da tabbaci ba, ba maganin kafin nutsuwa, ka sani ka sani, ba sani ba sani ba. To da haka shine sai ya samu Abdullahi dan Abbas ya tambaye shi. Fa kala, sai ce kaza aktharuha wa atyabuha. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi Musa ya aikata wanda a cikin shekaru da ya ɗauka wanda ya fi yawa shi yayi, kuma sannan wanda ya fi tsafta shi yayi. Inna rasulullahi idza qala fa'ala, saboda shi annabin Allah ne, inda annabin Allah yake, inda ya faɗa abu ya ce zai, to zai. Tunda ya ce ayi malaka ajalaini qadaitu fala udwana alai, ya ce tsakanin 8 da 10 da ka ɗiba mu, duk wanda na ga dama na yi ni ba zai dame ni ba, ba zai dame ni ba. To haka kenan ya nuna cewa zai iya yin 10 ma. Shi yasa sai Ibn Jubair ya ce Abdullahi ibn Abbas ya ce 10 yayi, wannan ya fi tsafta, kuma annabin ya faɗi abu dama cikawa yake yi. An samu wannan ruwaya ta tsaya kan Abdullahi dan Abbas, amma akwai ruwayar da aka samu da Utba ibn Munzir yake cewa anna Rasulullahi qala, yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Musa ajara nafsahu bi iffati farjihi wa ta'am batnihi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi aikin kwadago, ya ɗauki rayuwarsa ya bayar domin yin aikin kwadago, domin kawai ya ba wa farjinsa kariya kar ya faɗa zinace zinace, wa ta'am batnihi, da kuma ya ba wa cikin shi abincin da zai ci kare yunwa ta dame shi. Da haka ya aiki shekara 10 don ya tsare farjinsa, kuma sannan ya samu abin da zai dinga ci a wannan tsawon shekaru. Falamma waffa al-ajal qila ya rasul ayi ajalain. Sai aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, tsakanin shekara 8 da suka yi magana da shekara 10, to tsakanin biyun wanne Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi? Qala, Annabi sai ya ce abaruhuma wa awfahuma. Manzala sai ya ce wanda yafi nagarta da kuma wanda yafi cika shi yayi. Kaga wannan riwaya ta tabbatar da kenan wanda yafi cika shi ne 10. Shi 10 ta fi cika akan 8. Kenan Annabi Musa alaihi salatu wassalam 10 yayi ba 8 ba, kuma sannan yayi wa mutumin 10 ya nuna masa cewa shi nagartaccen bawa ne sama da ciya masa 8. Duk wanda kuka yi shi wannan magana sai ma wanda ya fi ayyama nagarta, saboda ya ƙara ma shekaru 2 akan abin da kuka alƙawarin shi zaka masa. Wannan Musa alaihi salatu wassalam da ya cika wannan shekara 10, faifayin gaba da za mu ji na tarihin rayuwarsa shine bayan ya cika wannan shekara 10, to yanzu kaga mata ta riga ta zama matar shi, kenan yanzu auren shi ya ɗauru, mata ta zama matar shi. Zanen Musa hankalin shi ya tashi yana so ya koma gida, tunda yanzu aikinsa ya ƙare kuma ya samu mata, da haka yanzu abin da yake buƙata shine ya zai ya koma gida. Ubangiji ya ba mu labarin yadda Annabi Musa kuma ya yi ribas ya dawo daga birnin Madina zuwa ƙasar Masar, Egypt, a karo na biyu. Wanda wannan Ubangiji ya gana cikin suratul Qasas tun daga ayat 29 har zuwa ayat 32, inda Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala sara bi ahlihi.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari a nan yadda dawowar Annabi Musa ta kasance cikin suratul Qasas. Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala, lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya cimma lokacin da aka yi alkawarin yarjejeniya tsakanin sa da mahaifin matarsa gidan sirikinsa. Mujahid yake cewa lokacin da ya gama shekararsa 10 cif, wasara da ahlihi, ya ɗauko iyalansa. Malaman tafsiri suka ce ya taho da matarsa da ɗansa da sashin dabbobi da baban matarsa ya basa. Suka da za su taho gida, baban matarsa Annabi Musa ya nuna wa mahaifin matarsa sirikinsa kenan wanda ya masa kwadago cewa ina da buƙatar zan koma gida saboda kaga shekara 10 rabona da mamata, babana, yayata da yayana Annabi Harun. Da haka ina da kwaɗayi in koma ga iyayena da ƴan uwana da dangina. Shikenan sai baban matar sirikin nasu ya ce musu babu laifi, za ku tafi duka da iyalanka? Ya ce na ɗauki iyalana duka za mu tafi. Malaman tafsiri suka ce ya lokacin ya haifi ɗa da kuma yana da wani sashin ɗan dabbobi da sirikin nashi ya bashi. Bayan an gama wannan kiwon shekara 10 ya ɗauki wani ɗan dabbobi hakan nan ya bashi cewa shi ma ya gina al'amuran rayuwarsa a kai. Annabi Musa lokacin da ya tafi da iyalansa, qala li ahlihim kutu anasa min janibi turi nara, da haka sai ya hango wuta a gefen wannan dutsen Tur ɗin, sai ya hango wata wuta tana ci. Qala li ahlihi, sai ce wa iyalansa, imma matarsa, wasu malamai da suke ganin bata haihu ba, imma matarsa ko kuma da suke ganin ta haihu matarsa da ɗansa, ya ce musu umkusu, ku zauna a nan, inni anastu naran, ni na hango wuta a can gefen dutsen Tur ɗin nan, la'alli atikum minha bi khabarin, yake cewa ta iya yiwa ina son zo muku da wani labari. Wanda yasa malaman tafsiri suka ce tunda yake cewa la'alli atikum minha bi khabarin, zai iya yiwuwa idan na je wajen in zo muku da labari. Sai suka ce wanda yake tabbatar da sun bata hanya, saboda tafiyar dare za su yi, tafiyar dare suka fito za su yi, ko suna tafiya sun fito da safe amma dare ya zo ya cin musu. Da haka hanya da suke tafiya sai ya zama suka ɓace. Hanyar da ya kamata su bi je hanyar su ɗauki hanyar Masar, Annabi Musa ya fahimci cewa sun bata. Da haka yanzu ba su san ina suka sa ni ba, ga dare kuma ya ga ba za su jira har gari ya waye ba saboda suna so su ɗan cimma tazara a wannan daren. Annabi Musa sai ya ce to ku zauna, sai ya yiwa zo muku da labarin hanyar da za mu bi tunda yanzu gashi mun bata, shine atikum minha bi khabarin aw jazwatin minan nar, ko kuma zo muku da bakin wuta, garwashi kenan. Wannan yake tabbatar da kenan lokacin da suke tafiya ana tsananin sanyi ne. Yasa malamai suka ce sun yi tafiya ne fi lailatin baridatin muslima, a cikin duhun dare, bayan duhun dare ba farin wata, sannan kuma ana tsananin sanyi, ana tsananin sanyi. Shi yasa yake musu zan zo muku da bakin wuta la'allakum tasalun, ko za ku dan ji dumi da shi. Kaga idan a zafi ake mai sa buƙatar wuta ba tana ji dumi, a sanyi ne ake buƙatar wuta domin jin dumi. Kaga sai zo muku da bakin wuta. Wani wajen Ubangiji da tashi magana sai ce zai zo musu da garwashi.
Ba bakin wuta ba, kamar yadda faɗa cikin surat Taha, idra wa hal ataka hadithu Musa idra naran.
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Kaga cikin surat Taha Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa hal ataka hadithu Musa? Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wai shin labarin kissar Annabi Musa ya zo maka ne? Idra naran, tuna mana yayin da Annabi Musa ya hango wuta, fa qala li ahlihim kuthu, sai ya ce iyalansa ku zauna, inni anastu naran, ni na hango wuta a can nesa, la'alli atikum minha bi qabasin. Kaga nan can Allah yake cewa la'alli atikum minha bi qabarin aw jazwatin minan nar. Can sai Allah yake bakin wuta, nan sai Allah yake la'alli atikum minha bi qabasin. Kaga malamai suka ce kenan bakin wutar da zai nemo shi ne garwashin da yake jiki. Wani wajen Allah ya ce bakin wuta, wani wajen Allah ya ce minha bi qabasin, garwashi. Aw ajida ala nari huda, ko kuma a wajen wutar in samu wanda zai shiryar da mu zuwa ga hanyar da za mu bi domin mu tafi ƙasar Masar, tunda mun bata. Ni yanzu na rikicewa hanya, ga duhun dare, ga ba mutane, ke da ba san hanya ba. Kaga yanzu aw ajidu ala nari hudan ya tabbatar maka cewa sun bata. Allah ya sa mu gane, kamar da a baya a cikin ƙasa sai yake cewa la'alli atikum minha bi khabarin, ko zan zo muku da labari. Labarin ne shi labarin hanyar da za mu bi mu je ƙasanmu ta Misra. Ubangiji ya haɗa labarin bakin wuta, shi itacen, da kuma garwashin ko itacen. Ubangiji ya haɗa su duka biyu a waje da cikin suratul Naml aya ta 7, inda Allah ya ce idh qala Musa li ahlihi inni anastu nara.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
La'alli atikum minha bi khabarin aw atikum bi shihab.
لعلي آتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
A nan wajen Allah maɗaukin sarki ya haɗa abin da ya faɗa a waje daban-daban a cikin suratul Qasas da kuma cikin suratul Taha. Allah ya ce idh qala Musa li ahlihi, Allah ya ce tuna musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yayin da Annabi Musa ya ce wa iyalansa inni anastu nara, ni fa na hango wuta a can tana ci, la'alli ati naran sa'atikum minha bi khabarin, bari je wajen wutar, in dai aka ga wuta a wuri tana ci a tsakiyar dajin nan akwai mutum a wajen, bari je wajen sai yayi wa zo mana da labarin da zai kai mu zuwa ga hanyar da za mu je Masar, aw atikum bi Shihab, ko kuma zo muku da garwashin wuta qabasin, wanda garwashin wanda itacen bakin wuta da garwashi, kenan garwashin bakin wuta. Duk lokacin da aka samu itace yana da bakin wuta to bakin garwashi ne. Shi yasa a nan Allah yake aw atikum bi shihabin qabasin, zan zo muku da bakin wuta mai garwashi. Allah ya sa mun gane, bakin wuta mai garwashi, la'allakum tasalun. Yace matarsa in na kawo ina fatan za ku samu damar jin dumi saboda sanyi yayi yawa. To daga nan Allah ya ba mu labarin yadda Annabi Musa ya je wannan wajen da abin da ya tarar. Shi Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin ayar da malai karanta, falamma ataha, lokacin da Annabi ya hango yana tsammanin ya samu mutum a wajen, nuriya ya faɗa masa kira min sha'il wadi aymani, daga gabar kwari ta gefen dama, fil buqa, a cikin ramin da ya kwari Annabi Musa ya shiga. Wannan kwarin Allah ya ce al-mubaraka, wani na tarin albarka, min shajara, a jikin wannan itace da ya ga tana ji da wuta, an ya Musa daga jikin bishi da ana masa magana cewa ya kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin. Allah sai ce lalle ka sani ana Allahu, ni ne Allah rabbul alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. Kaga wannan yasa wasu daga cikin sufiya aka samu suka bace, wanda suke ganin cewa ai komai ma Allah ne, kai Allah ne, wanda suke ganin cewa akwai wahdatul wujud, kenan kowa ma Allah ne, kai ma Allah ne, ni ma Allah ne, kai ma Allah ne. Saboda me yasa suka ce gashi Allah madaukakin sarki ya shiga jikin bishiya ma ya ce an ya Musa, kaga fil buqati min ash-shajara, an kira wannan Annabi Musa ne a cikin wannan kwarin daga jikin bishiyar aka ce an ya Musa, ya kai Musa, innani an inni ana Allah, lalle ni Allah rabbul alamin, ubangijin halittu. Wanda yasa aka samu wasu daga ɓangaren sufaye sai suka bace, suka ce gashi Allah ya shiga jikin bishiya ma ya yi magana, ballantana kai mutum, ai kai ya fi kamata ma Allah ya shiga jikin kai magana. Da haka kowa a jikin shi akwai Allah kawai, wani wujud, kowa ma Allah ne, kai ma Allah ne, kai ma Allah ne, kowa ma Allah ne, ko bishiya ma Allah ce, ƙasa ma Allah ce, rana kowa ma Allah ne, kowa ma a jikin shi akwai Allah. Haka shi ne suka ce gashi Allah ya shiga jikin bishiya ya magana. Allah ya sa mun gane. Wannan da cikin hujjojin da suka kafa hujja da shi wajen batar da mutane da suke ganin cewa an kai wani mataki, kai nisa a bauta, kai nisa a zuhu, kai makura a bautar Allah, to kana iya yin magana da Allah. Tun kana yin magana da Allah kana iya kai wani matakin da kai ma za ka zama Allah kawai. Idan ka zama Allah, zai zama Allah yana magana a bakinka. Shi yasa za ka ji Ubangiji ma yana idan ya tashi magana sai ma da miru sha'ani, sai ce inna nahnu nazzalna dhikra, ai mu ɗin nan mu muka saukar da Qur'ani. Kaga aka ce na hannu mu kenan da yawa ko kaɗan? Da yawa. Sai suka ce to kenan ba Allah, inda Allah shi gane ce inni na anzaltu, to amma Allah ya ce ni na saukar ba, sai ce a'a, inna mu na hannu tawakkal mu. Sai suka ce to su sun kai matakin su zama alloli kawai. Yasa duk abin da ake wa Allah suna cewa a musu. An gane? Shi yasa wani lokaci za ka ba sa ma sallah irin wannan inda suka yi nisa. Ce ku yi sallah, ya ce a to ai sallah da kuke kuɗin ma mu kuke wa. Na yanzu mataki na ya kai matakin ina cikin tawagar, ni ma na zama Allah, Allah ya faranye a jikina, Allah ya faranye a jikina. Bayan suka sake cewa to ai bayan bishiya ma Allah ya shiga jikin dutse. Annabi Musa har lokacin da ya zo zai gana da Allah, fa lamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Kisan a kira kan Annabi Musa ne lokacin da ubangijin ya zo ya faranye akan dutse, Allah ya sako zatin kan dutse, sai dutse ya dagargaje. Annabi Musa ya ce yana so ga Allah. Allah ya ce lan tarani, ba zai ganni ba, walakin yanzuru lil jabal. Allah ya ce kalli wannan dutsen, fa istaqama makanahu fa sawfa tarani, in har dutsen ya tsaya a inda yake za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da Allah ya sako akan dutsen, ja'alahu dakkan, kawai dutsen sai ya koma gari, wa qarra Musa sa'iqa, Annabi Musa sai faɗi ya suma. Sai suka ce gashi Allah ya sake shiga cikin dutse, kina Allah yana shiga cikin kowane halittunsa. Da haka idan ka kai wani mataki a bauta, Ubangiji zai zama ya shiga jikinka, za ka na magana da ya bakin da yawon Allah. Suka ƙara kawo wani hadisi bai da Ibn Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa cewa sun sake kawo wani hadisi. Hadisin shi hadisin ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu abin da Allah madaukakin sarki yake so sama da nafifilu. Allah ya fi son nafifilu, Allah ba ba su fila fara'i, babu abin da Allah yake so a wajen bawa sama da fara'i. Sallar ka ta farilla, azumin ka na farilla, aikin hajjin ka na farilla, shi Allah yake so. Amma Ubangiji sai yake cewa idan ɗayan ku yana kusanta da wajibi, ɗayan ku yana yawan kusanta da nafifilu, Litinin da Alhamis, rawatib, salatu duha, zakar fajr, kana yawan kusantan Allah da mafi, Allah sai ya ce fa kuna sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Allah ya ce za a kai matakin da bawa zai kusanto ni, ya zo kusa da ni, har sai na zama jinsa da yake ji da shi, wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, da jinsa da yake da ganinsa da yake gani da shi, wa yadu alladhi yabtashu bihi biha, da hannunsa da yake damka da shi, wa rijluhu allati yamshi biha. Allah ya ce har zan zama kafarsa da yake tattaki ita. Sai suka bayan wa'annan ayoyin wanda ga mun karanta su yanzu, sai suka sake ɗauko wannan hadisin da ake cewa Ubangiji ya ce zan zama jinsa, zan zama ganinsa, zan zama kafarsa, zan zama hannunsa. Sai suka ce idan Allah bai shiga jikinka ba, ta yaya zai zama jinka da ganinka da hannunka da kafarka? Kina Allah ya shiga jikinka. Muna ganewa kuwa? Da Allah ya shiga jikinka shi yasa sai ya zama kai din. Da haka yanzu kenan jin da kake yi da jin Allah kake ji, ganin da kake da ganin Allah kake. Malamai suka ce wannan ba haka Allah yake nufi ba. Ta ina jikin adam zai ɗaukan Allah? Ta ina? Kai da girman dutse, amma da Ubangiji ya sako kansa narkewa ya tana da adam zai iya? Ba zai iya ba. Abinda Allah yake nufi shine idan kana kusantan Allah madaukakin sarki da nafifilu, Allah madaukakin sarki zai baka imani mai daɗi. Za ka ƙaunaci Allah, ka so Allah so na haƙiƙa, So na kana son haɗuwa da Allah, kana ƙaunarsa da ba za ka so a masa ba, har za ka kai matakin da ba za ka so ka ga abin da Allah bai so ba, ba za ka so ka ji abin da Allah bai so ba, ba za ka so ka taɓa abin da Allah bai so ba, ba za ka so ka saka kafar ka je wajen da Allah bai so ba. Idan ka bari dan Allah, ai daidai yake da Allah maɗaukin sarki ne ya hana ka. An gana sannan kuwa? Da ka bari dan Allah, Allah ne ce baya so sai ba ka iko da ƙarfin imanin da zaka bari. Da ka shi Allah yake cewa sai na zama jinsa da yake ji da shi kenan na katange jinsa, bai jin komai sai alkhairi. Ganinsa da yake gare shi kenan na rufe ganinsa, bai ganin komai sai alkhairi. Hannunsa bai taɓa komai sai abin da ne da shi. Kafarsa ba ta takawa da je ko ina sai inda nake so taka. Wannan shi ne fassarar da malamai suka wannan hadisin. Allah ya sa mu gane. To wannan aya ba daga cikin abin da yake nuna Allah madaukakin sarki yana shiga cikin halittunsa ya yi magana da su. Wannan a fake da shi wajen cewa Allah yana shiga cikin adam, kowa ma yana zama Allah. Sannan Annabi Musa bayan ya zo ya ji wannan magana, to akwai abin da ya faru tsakanin Allah madaukakin sarki da Annabi Musa a wannan kwari. Allah ya ba mu labarin wannan a cikin suratul Taha tun daga aya ta 11 har zuwa aya ta 16. Falamma ataha nudiya Musa.
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Allah madaukakin sarki ya ce falamma ataha nudiya ya Musa. Yanzu kaga Allah madaukakin sarki a cikin suratul Qasas ya ba mu labarin saboda da Annabi Musa ya zo shiga wannan ramu. To me ya faru tsakanin Allah da Annabi Musa cikin wannan ramu? Shi Allah ya ce falamma ataha nudiya ya Musa. Lokacin da ya zo ya shiga wannan ramu, aka kira shi cewa ya kai Musa, inni ana rabbuka. Sai Allah ya ce lalle ni ɗin nan, ni fa ni ne ubangijin ka mai renanka, fa khla'na alaika, amma ka cire takalmanka. Saboda daraja da albarkar da Allah ya ba wannan kwarin, a nan yake ganawa da kai, yake magana da kai. Darajar wannan kwarin ya kamata a ce ka cire takalmanka domin girmama darajar kwarin da kuma wanda za ka yi magana da shi. Me yasa? Innaka bil wadi muqaddas tuwa. Allah ya ce saboda kana wani kwari matsakaki, wani kwari mai tsarki wanda ake ce masa tuwa, tuwa sunan kwari. Wa ana ikhtartuka, Allah kuma ya ce ya Musa, ni ɗin nan ikhtartuka, ni na zaɓe ka cikin dukkan mutanen da suke rayuwa a wancan lokacin, ni na zaɓe ka. Fastami' lima yuha, ka sa kunne sosai cikin nutsuwa, ka saurari abin da za a yi wahayinsa, abin da zan yi wahayinsa zuwa gare ka. Allah ya yi calling attention ɗinsa cewa ka saurari abin da za a yi wahayinsa gare ka. Innani, lalle ni ɗin nan, ana Allah, ni fa ni ne Allah. Allah yana yin haka ne saboda ba wa Annabi Musa tabbacin cewa da Allah yake magana. Innani, lalle ka san da cewa ana, ni ne Allahu Allah. Kaga duk wannan ƙarfafa masa ake cewa da fa Allah kake magana. Kada kai tunanin wani shedan ko na aljani ko wani ne ya zo wannan wani yake so ya a tabbas da ni kake magana. La ilaha illa ana, babu wani abun bauta da ta dacewa da cancanta sai ni kaɗai. Fa'budni, ka bauta mini, wa aqimis salata li dhikri, kuma ka tsaye da sallah domin ambatona. Da ko da ka manta ba kai sallah ba, idan ka tuno to sai kai wannan wajibi ne a kanka. A cikin Kasas ayat 30 Allah ya ce wa inni ana Allahu rabbul alamin. Ya Musa, ni ne ubangijin halittu gaba ɗaya, da ka saurari me zan gaya maka. Sai Allah ya ce inna sa'ata atiyatu. Kaga abin da Allah ya fara gaya masa shine an ba shi kalmar shahada, farkon imani, sannan ake tabbatar masa cewa akwai ran da wannan kalmar shahada za a bincike ta a samu sakamakon aiki da kai a kanta. Sai Allah mai sarki ya ce masa inna sa'ata atiyatu. Lalle baka sani ya kai Musa cewa kiyama tana nan tafi, tana zuwa.
A kada fiha saura su ɓoye ta. Litujza, na yi haka ne domin a saka wa kowace rai, litujza kullu nafsin, a saka wa kowace rai bima tas'a, da abin da ta aikata a gidan duniya. Mai kyawu a mata sakamako da shi, mara kyawu a saka mata. Idan an auna ayyukan bawa, kyawawan sun fi munanan sa yawa, Allah ka sa irin namu kenan, sai ya samu damar tafiya aljanna. Idan kuma an yi rashin sa'a, munanan sa su suka fi yawa akan kyawawansa, to sai Allah ya sa shi a wuta matuƙar babu shirka, a azabtar da shi gwargwadon laifinsa, sannan a cire shi gaba da kai shi aljanna. Yasa Allah sai ke cewa fala yasuddannaka anha. Wannan hanya da na baka ta musulunci, ta kalmar imani, kada ka yadda, fala yasuddannaka anha, kada ka yadda a katange ka daga wannan hanyar. Waye zai katange ka? Allah sai Allah ce man la yu'minu biha, wanda shi bai imani da ranar kiyama ba, yana ganin daga duniya sai Kaduna. Da ka duk wanda bai imani da ita ba, bai yarda da ita ba, shi ne zai yi ƙoƙari ya ga ya katange ka daga wannan hanyar, ya hana ka binta, saboda yadda ya halaka ma ka halaka. Wacce ba hawawu, kuma sa nemi son zuciyarsa, fatar da kai ma sai ka halaka kamar da shi ma ya halaka. Kinan kada ka yadda wani ya ce ka babu kiyama, babu lahira, babu wani magana tashin kiyama. In har kai wannan, to in ka bi wannan mutumin za ka halaka da shi ma ya halaka. Da haka sai ka kiyaye. Allah madaukakin sarki ya ja wa Annabi Musa kun Annabi Musa kuma ya ɗauki magana hannu bibbiyu, ya tsaya ya aiki tsayin daka wadda ya bi Allah sau da kafa iya tsawon rayuwarsa. Sannan Allah madaukakin sarki ya ga Annabi Musa cewa akwai alamomi da zan baka wanda su ne mu'jizarka, wanda wasu daga cikin malamai kamar malaman Ahlul kitabi suna ganin cewa Annabi Musa ne roki Allah madaukakin sarki, ya Allah, ka bani wata alama da idan na je wa mutane da shi za su tabbatar cewa ni annabinka ne, daga wajen ka na zo, wannan shaidar ta zama to shi identity na da kowa zai yarda da ni. To shi Allah madaukakin sarki sai ya tambayi Annabi Musa cewa me ne a hannunka na dama, amma tilka bi yaminika ya Musa?
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى.
A kaga cikin surat Taha Allah madaukakin sarki ya gaya mana yadda suka suna da Annabi Musa akan sandarsa. Idan Annabi Musa, Ubangiji na so ya ba shi mu'jiza. Lokacin da ya gama kiwonsa, ya ɗauko matarsa zai taho, na faɗa da cewa sirikin shi ya ba shi wasu ‘yan awakai haka kaɗan. Annabi Musa sai ya ga cewa ba zai taɓa yi wa ka yi kiwo ba, ka kora awakai ka yi tafiya da su lafiya ƙalau, dole sai da sanda. Haka ne, Annabi Musa sai ya samu sanda da yake kaɗowa awakansa da tumakansa ganye domin su ci a matsayin abinci. Kuma sandan, saboda yau da gobe wahala da ɗawainiya da girma, Annabi Musa yana ɗan dogara da sandar. To wannan sandar da yake amfani da ita, malaman tafsiri suka ce tana da baki kamar gwafa ce hakan nan, tana da baki guda biyu kamar gwafa ce. Da kaga idan ma yana so ya kama reshe, zai iya kama wannan reshen da wannan gwafar sai ya karya. Da tana da baki guda biyu. Allah madaukakin sarki sai tambaya Annabi Musa, ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Ya ce ya Musa, wancan abin da ke hannunka na dama ne ne? Annabi Musa sai ya ce qala hi asaya. Ya ce ya Allah, sanda ta ce, a tawakkau alaiha, ina dogara da ita wannan sandar saboda wahalar tafiya da kuma girma da tsufa, Allah yana dogara da ita, wa hushi biha ala ghanami. Sannan ya Allah, idan dabbobi na suna buƙatar abinci, babu abinci a ƙasa, ina amfani da wannan sandar wajen kaɗo musu ganye da abin da za su ci a nan na abinci. Wal fiha ma'arib ukhra. Yace Allah, bayan wannan ma ina da wasu buƙatu daban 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 da nake yi da wannan sandar. Annabi Musa sai ya ga Allah haka, ina da wasu buƙatu daban daban. Qala ya Musa, sai Allah ya ce shikenan ya Musa, ka jefar da sandar taka, jefar ta. Fa Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana jefar da sandar kawai, fa idza hiya hayyatun tas'a, kawai sai ya ga macijiya ce kumurci babba yana ta wurgawa, yana ta jujjuya, yana tafiya. Allah ya sarki a wani wajen cewa yayi Wa naqi asa falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jan. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ta'ala ya asa, ya ce ya Musa, jifa da sandarka. Yana jifarwa, falamma ra'aha tahtazzu. Da Annabi Musa ya ganta ta zama wata gabjejiyar kumurci, tana tafiya, tana ta wulgawa, movement ɗinta very fast, tana ta wulga da ƙarfi, wanda Annabi Musa sai juya a guje, mudbiran ya ba da baya, walam yaqi ko juya baya. To kai za ka tsaya wannan girman maciji yau kanka ne? Ya ga maciji kawai sai wul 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 yake, ga shi babban maciji katon kurci. Da Annabi Musa ya juya a guje ya ba da baya. Sai Allah mai sarki ce masa, ya Musa, sai Allah ya kira shi, aqbil, sai Allah ya ce dawo, dawo da sandan taka, dawo da maciji, wala takhaf, Allah ya ce kada ka tsorata, innaka min al-aminin. A ƙasar aya 30 da Allah ya ce kana cikin amintattu, ba abin da zai same ka. A cikin suratul Taha Allah ya ce cewa sanu'iduha sirataha al-ula, kada ka tsoro. Wata Allah ya kara khuzha, Allah ya ce ɗauke ta ma, wala takhaf, kada ka tsorata, sanu'iduha sirataha al-ula, Allah ya ce za mu maida ta tsarin na farko yadda take sandar ka mai baki biyun nan a yadda take kamun ka jefar da ita. Allah ya ce je ka tinkari macijin, ka kama macijin, in je ka kama macijin to zai koma sandar ka yadda take kamun ka jefar da ita. Idan dan Allah ba da Allah kuke magana ba, yadda za ka wannan garanti ka je ka shafi maciji. Wasu malamai suka ce da saboda tabbaci da yake da shi ubangijinsa, da ya tafi ma bai je ta wajen jelar ba ma, bakin ya zo ya sa hannu kawai. Bakin macijin yana cire harshen, yana ta cire harshe, ya buɗe baki, Annabi Musa ya sa hannu a bakin nan, inda ya sa hannun nan ne bakin gwafa, nan ne inda wannan gwafa take bi din, sai ganin ya riƙe, yana ɗaga ko sai ta koma sanda. Wasu kuma suka ce a ya kama jiran ne, to ashe jiran shine kuma ƙarshen sandar inda yake kan sanda haka nan ya zo ya kama sai da kuma sandar. Annabi Musa daga nan sai ya samu nutsuwa. Yanzu sanda ya ta bar matakin maciji ta zama matakin sanda da za mu Musa sai ya samu nutsuwa. Wannan shine abu na farko da Ubangiji ya gaya masa. Allah ko sarki bayan sandan ta sanda, Annabi Musa tsoro ya bar zuciyarsa, kuma tsorata a nan dole ne. Saboda me yasa? Wani abu ya ɗabi'a. Duk ɗan adam yana jin tsoron abin da zai cutar da shi. Ba wani abu ya Musa ya laifi ba ya tsorata. Saboda tsoro ne ɗabi'a, ba tsoro ne na rashin tawakkali ba. Tsoro ne ɗabi'a da kowa ma yana da shi. A bayan an yi wannan, Allah sai ya ce masa, to yanzu ya Musa, ga wata mu'jiza ta biyu. Wannan mu'jiza ta farko a cikin sandarka. Duk lokacin da kake da jayayya da wani kafiri, ya ƙi da annabcinka ko ya ƙi da saƙon da ka zo da shi, yana so ka ba shi identity, kai yana so ka ba shi tabbaci, to ka jefar da sandarka za ta zama macijiya a take. Lokacin da ka hannu kuma kama za ta koma sanda. Wannan ɗaya. Abu na biyu, sai Allah ya ce usluk yadaka fi jaybik.
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Na'am. Kaga Allah mai sarki sai ya ce ya Musa, ya za mu za a yi. Bayan an gama da kisan sanda, ga wani mu'jiza na biyu. Usluk a cikin gabar ta 32, sai Allah ya ce usluk yadaka fi jaybik. Sa hannunka a wuyan rigarka, ka buɗe wuyan rigarka sai ka saka hannunka. Takhruj bayda'a min ghairi su. Za ka fitar da wannan hannun naka fari kan, kuma farin da ba mai cutarwa ba. Wannan hasken da hannunka yake kamar lantarki, kamar bob, ba zai cutar da kai ba, ba mai cutarwa ba ne. Wadmu ilayka janahaka min ar, sannan ka ɗauki hannayenka guda biyu ka damƙe ƙirjinka haka, saboda Allah ya ce saboda na ga alama ka tsorata, har yanzu zuciyarka na bugawa.
Mm.
Da wannan Abdullahi ɗan Abbas ya ce duk lokacin da ka tsorata, idan kai haka ko ka rufe zuciyarka, za ka ji ka samu nutsuwa. An gane? Saboda bugawar zuciyar yana lafawa, shi yasa Allah yake cewa mina rafa. Kaga a cikin suratul Naml, amma sai Allah yake cewa wa adkhil yadaka fi jaybi, ka shigar da hannunka cikin wuyan rigarka, ta furuj bayda min ghairi su, za ka fitar da wannan hannun fari sal ba tare da wani abu na cutarwa ba. Fi tisi ayatin ila fir'auna wa qaumi. Allah ya ce wannan guda biyu na cikin ayoyi guda 9 da za mu ba ka zuwa wa Fir'auna da tawagarsa. Innahum kanu qauman fasiqin. Allah ya ce abin da yasa muka tattara ayoyi har guda 9 muka ba ka tafi da shi, Allah ya ce saboda su tawagar mutane fasikai. Amma ga na biyu, saura bakwai. An gane? A wani a cikin suratul.
Qasas 32, Allah ya ce fa zalika burhanani, wannan sandar ka jefa da kuma hannunka ka sa aljihu ya zama fari, wannan dalili guda biyu min rabbika, daga wajen Ubangijinka, ila fir'auna wa mala'i, zuwa ga fir'auna da tawagarsa, innahum kanu qawman fasiqin. Allah ya ce saboda sun kasance tawaga ne na fasikai. A wani wajen Allah maɗaukin sarki ya gaya mana ayoyi guda tara, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Isra: wa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinat.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم موسى إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
إذ جاءهم فقال له
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad atina Musa tis'a ayat. Kaga a can a cikin suratul Qasas da suratul Naml da suratul Taha Ubangiji ya gaya mana guda biyu. A nan suratul Isra Allah ya ce wa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinat. Allah ya ce hakika mun ba wa Annabi Musa ayoyi guda tara bayyanannu. Taran nan Allah ya ce babu wani shagube, babu wani rufa-rufa a cikin su, a fili suke, open ne, kana ganin su za ka gani. Fas'al bani Isra'ila, Allah ya ce ku tambayi bani Isra'ilawa mana, idh ja'ahum, a yayin da Annabi Musa ya zo musu, fa qala lahu fir'aun, fir'aun sai ya ce wa Annabi Musa inni la azunnuka ya Musa masura. Yace ya Musa, ka ga sanda ka je ta zama maciji, ka sa hannunka a hannu, ka sa hannunka a wuyan riga, ka ce ya ke ni na ga Musa kai ba ko ina da kai matsafi ne, tsafi ka je ka koyo. Da ka gudun ka da ka bar mu shekara 10 na shi koyi tsafi ka je ka lalle ka koyo tsafi mai girma. Qala Annabi Musa sai ce laqad alimta, ya ce munafiki kai ka sani, ma anzala haula'i, babu wanda ya saukar da wa'annan ayoyin da ka ga na nuna maka, illa rabbus samawati wal ard, face ubangijin sammai da ƙasai shi saukar da su, kuma ya saukar da su basaira, a fili suke, kowa yana gani. Waye baya gani? Kowa yana gani. Wa inni la azunnuka ya fir'aun masbura. Sai Annabi Musa ya rama. Can kaga ya ce masa inni la azunnuka ya Musa maskura, ya Musa yana tsammanin kai matsafi ne. Sai shi kuma Annabi Musa ya rama sai ce inni la azunnuka ya fir'aun masbura, kai kuma fir'aun ne kuma yana zaton kai ina halake ne. Shi ya ce na zaton Annabi Musa matsafi, shi kuma Annabi Musa sai ce ni kuma ina zaton kai ina halakake ne. An gane? To wayannan ayoyi guda tara Ubangiji ya tattara su ya faɗa mana cikin suratul Araf tun daga ayat 130 har zuwa ayat 133, wa laqad akhadna ala fir'auna bisinin.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Fa idza ja'atuhum hasana.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Allah madaukakin sarki wayannan ayoyi guda tara ya ba mu biyu a baya, yanzu Fis'atun kamila kenan. Allah sai ce wa laqad akhadna ala fir'aun. Allah ya ce hakika mun kama mutanen fir'auna bisinina. Allah ya ce da fari, za su yi shuka amfani da ƙone, wahalar abinci, komai aka shuka bai. Da aka ce Allah ya jarabe su da fari kaga ɗaya, wa naqsin min as-samarat, Allah ya ce da kuma tawaye wa yayin itatuwa har biyu, la'allahum yadhakkarun. Allah ya ce mun musu haka ne da fatan su da hankalinsu su nutsu su gane cewa abin da Annabi Musa ya shi gaskiya ne. Fa idza ja'atuhum al-hasanatu qalu lana hadhihi, idan aka samu alkhairi, aka samu amfani, aka samu ci gaba, aka samu wani abu na murna, sai ce wannan wayan mu ne, dabarar mu ne, plan ɗin mu ne, tsare-tsaren mu ne. Amma wa in tusibhum sayyi'a, Allah ya ce idan wani abu mummuna ya same su, wani annoba, wata musiba, wani gobara, duk wani abu da tashi hankali ya faru, ya tsayyaru bi Musa wa umma, sai su dinga canfa Annabi Musa da sahabbansa, suna cewa ai tun da aka Annabi Musa ne ya zo sai masifa muke gani, sai kaza muke gani. In dai sharri ya faru sai su canfa Musa da wanda suke tare cikin sahabbansa. Ala, sai Allah ya ce ku saurara, innama ta'iruhum inda Allah, ai canfin su ɗin nan daga Allah ne. Wannan abin da suke gani ya same su, Allah ne yake punishing su. Walakinna aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce sai dai da yawa daga cikin su ba sani ba. Wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin, suka ce ya Musa, duk yadda za ka zo mana da wata aya ko wata alama, litasharana biha, dan ka tsafe mu, ka mana tsafi, ka ja hankalin mu bika, fa ma nahnu laka bi mu'minin, sai ce mu ba za mu yi imani da kai ba tunda abin naka tsafi ne. Fa arsalna alaihim tufana, sai Allah yake daga nan sai muka aiko musu ruwan tufana, sama ruwa, ambaliya ta ko ina kawai, komai ka buɗe ruwa. In ka shigo ɗakin ka ya cika da ruwa, ka buɗe randa ta cika da ruwa, kana girki sai cika da ruwa, ko ina kawai ya mamaye da ruwa, ambaliya ta ko ina. Wannan ne faru, sai suka koma suka samu Annabi Musa, suka ce ya Musa, udu lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka, mun yi alƙawari in har Allah ya janye ruwan nan, lanu'minanna bika wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il, za mu yi imani da kai kuma za mu ƙyale banu Isra'ilawa da ke furtun muke hora su cikin wani aikin wahala, za mu ƙyale su su koma gida tare da mu. Da haka ka yi haƙuri, wannan a janye shi. Annabi Musa ya ɗaga hannu roƙi Allah, ya ce Allah ya janye ruwa, Allah sai janye ruwa. Allah ya janye ruwa, suka yi imani. Ka san kafin taurin kai. Ana nan sai Allah wanda Allah sai turo fari ta ko ina ko fara fi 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 fi, ko ina ko fari. Nan ma suka sake dawowa suna alƙawarin Annabi Musa. Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya janye fari. Sai suka yi imani. Annabi Musa ya ce a labarin da kuma suka ce a to ai ka san ana so a ɗan duba ne wani ba yanzu ba za a suka dinga yaudarar sa. Annabi Musa ya ƙyale su. Alwal ummala kawai a anguwar dawa kaɗai, banda anguwar Isra'ilawa, kawai sai Allah ya musu kwarkwata. In ka tashi a bacci sai ka ji kwarkwata ta cika maka baki, hamma ka kwarkwata, kunnen ka kwarkwata, ko ina kwarkwata, matsi matsin ka kawai ka haukace, susa ta ko ina. Suka dawo suka samu Musa, suka ce kai Annabi Musa, wannan abin naka mun tabbatar gaskiya ne. Wallahi yanzu kam in har Allah ya janye kwarkwatan nan, wallahi imani automatic, ana janyewa gaba ɗaya za mu zo mu imani. Annabi Musa sai roki Allah, Allah ya janye kwarkwata. Ana tashi da safe ko ba kwarkwata. Annabi Musa ya ce labari, suka ce a'a, muna nan muna rubuce rubuce, muna ɗan dube dube, muna so mu ga. Ba su yadda da ba. Wadda qadi, a sai Allah ya ce musu kwaɗi kawai. Allah ya ce musu kwaɗi ta ko ina kawai, kwa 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 kwa, ta ko ina kwaɗi. Ka san wata baya Allah ya masa, wata baya Allah ya masa, ba zai iya buɗe bakin shi ya yi minti ɗaya ba. Kwaɗo ba, in ka buɗe bakin kwaɗo ya minti ɗaya, mutuwa zai. Ka gwada, ka samu kwaɗo ka riƙe bakin shi a wajen haka, ya yi minti ɗaya, kwaɗon sai ya mutu. Me yasa? Malamai suka ce saboda shi kwaɗo bai iya yin numfashi sai ya rufe bakinsa. Kwata kwata yanzu ka ga bakin ka buɗe kana yin numfashi yayi, shi ba zai iya yin numfashi ba sai in ya rufe bakinsa ba. In bakin a rufe ne sannan zai iya yin numfashi, in bakin a buɗe to ba zai iya yin numfashi ba. Shi yasa sai ya rufe bakin zai yi numfashi. Sai an ka buɗe bakin ya wuce minti ɗaya to mutuwa zai. Ko muna ganewa kuwa? To yasa Allah ya kuma musu wadda faɗi. To duk abin da ya zama yana yin bakinsa ya dinga ihu ta gefe, ihu sa ƙarfi yake ba sa bacci.
Ta ko ina kawai kowa ya toshe kunne. In ka buɗe ɗakin ka sai ka zo ka samu shimfiɗar ka kwaɗi sun yi lebo. In ka buɗe randa kwaɗi, kana girki kwaɗi, ko ina kawai kwaɗi. Suka dawo suka sake roƙon Annabi Musa, Allah ya yayi. Annabi Musa ya ce to yanzu ya labari? Suka ce ka Musa kana da gaggawa, ai mun ma alƙawari za mu ba su, kaɗan jira mana. Allah ya ce shikenan, waddama, sai Allah ya sake turo jini kuma. In ka zo bakin ka buɗe jini, randa jini, ko ina jini, ta ko ina kawai jini. Sai Allah ya ce wannan ka lissafa ga bakwai a nan, ga biyu sanda da hannu na tara. Shi yasa Allah ya ce ayati mufassalat. Allah ya ce ayoyi ne daki daki, ba a tare Allah ya ce maka turo duka ba. In an gama wannan kes din Allah ya ce mu je wannan littafin, in an gama wannan juz'in mu shiga wannan juz'in, an gama wannan babu mu je wannan babu. Allah ya ce ayoyi ne daki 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 muka dinga yi da mutanen nan, amma da yake tsinannu ne Allah ya ce fastakbaru, sai suka Allah girman kai, wa kanu qaumun mujrimin. Allah ya ce dama tawagan mutane ne mujrimai masu bala'in taurin kai. Shi yasa Allah Isra'il Allah ya ce wa basaira linnas, ayoyi a fili yanzu Allah waye bai ga sanda ba, waye bai ga hannu ba, waye bai ga tufana ba, waye bai ga kwaɗi ba, waye bai ga fari ba, waye bai ga kwarkwata ba, waye bai ga jini ba. Kaga sai Allah ya ce basaira linnas, a fili ne ƙara kowa yake gani. Amma Allah ya ce wannan ayoyin daki daki muka musu, amma da yake mutane tsinannu Allah ya ce fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu mujrimin. Allah ya ce mujrimai ne, mujrimai ne. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu shiga sabon faifai na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mu ji yadda da yanzu an gama Annabi Musa sun gama magana da Fir'auna. Yanzu Annabi Fir'auna ya ga fa ba makawa sai Allah, Annabi Musa zai kada shi. Ya za mu shiga da Annabi Musa ya fara faɗa kuma da Fir'auna, aka yi yaƙi, asalin yaƙi. Annabi Musa ya masa brain work, tactical, technical fight kenan, brain work. In mutum yana faɗa da kai da makami sai ka ɗauki makami, in yana faɗa da kai da ƙwaƙwalwa ka faɗa da ƙwaƙwalwa ne za ka ci nasara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Addu'a mashi ba ta da lafiya, muna mata addu'a Ubangiji Allah ya ba ta lafiya, jinyar ce kuma Allah ya sa kafara ne, Allah kuma ya yi mata. Marasa lafiya mu duka Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Ubangiji Allah ya kara mana. Waya cewa malam mutum ne yana bin wani bashi sai ya mutu, sai ya ce ya yafe. Shi ya yafe ne saboda kar ya sa mamacin a cikin matsala ne a kabarinsa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk lokacin da ake bin ka bashi aka binne ka da bashin mutane, manzo Allah ya za a ɗaure ka a rami har sai ran da aka biya maka sannan za a kunce ka. To dan wannan yayi sai can ya ji ana tambayar waye yake bin ga wannan bashi, sai ya je ya karɓi kuɗin shi. Malam yanzu a nan kuɗin da ya karɓa ya yake, ya yi dai? Eh, haƙƙinka ne ka sarantar da fari tsakaninka da Ubangijinka ba wanda ya sani, ba gaya wa dangin mamaci ba, ba gaya musu ba, ka samu lada dan wannan haƙƙin naka da ka sarantar. Daga baya kuma sai ka fasa ko ba wanda ka gaya dama, inda ka gaya wani annan to matsala ta faru, amma a tambaye ta ba wanda ka gaya wa. Da haka lada Ubangiji zai baka a madadin wannan kyauta da kai wa mamaci, Allah zai baka lada. Sai Allah ya baka lada sai ka koma kuma karɓe kuɗi, haka yanzu ladan ka rusa shi, ka karɓi kuɗin ka, lada magana lada babu.
Shikenan.
A wannan tambaya matsayin tsawon sujjada ƙarshe a sallah bid'a ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sallolinsa in ka duba riwaya da ke cikin Sahih Muslim kitabu sala, galibi sallolin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka'o'i duk dangin abubuwan da ke cikin raka'o'in farko sun fi na biyu tsawo. Da sujjadar manzo Allah ta farko ta fi ta biyu tsayi, ta biyu ta fi ta uku tsayi, ta uku ta fi ta huɗu tsayi. Haka inda za ka ɗauki surar sallar manzo Allah sujjadar ƙarshe ita ya kamata ta zama ƙarama ma sama da kowace. Akwai riwaya cikin Muslim da suka nuna haka. Sannan akwai riwaya kuma da ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallolinsa gaba ɗaya ruku'unsa da sujjadarsa dukkan su bai ɗaya ne. A sallar dare kuma yana abin ne dake dake, tsayuwa ya fi ruku'i, tsayuwar bayan ruku'i ya fi yi ruku'in tsayi, sannan zaman sujada ya fi tsayuwar tsayi, zaman da ke tsakanin sujada ya fi sujada farko tsayi, sujada na biyu ya fi zaman kuma tsayi. Haka manzo Allah yake depreciating sallar, yake rage sallar kaɗan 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 a sallar dare. Da ko dai ka ɗauki surar na farko farko suke ɗan tsawaita kaɗan, na baya kana rage su kaɗan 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 kaɗan, ko Kuma ka yi su bai ɗaya, wannan shine abin da yake zahiri a kanka. Sujjada, tsawai sujjada ta ƙarshe a sallah biɗa ce, ba samu yana da cikin karantar mu maki sallallahu alaihi wasallam ba. Har malamai suna cewa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gyara ne da yin kwaskwarima a addinin Allah. Idan kana yi da gobe zai ɗauka haka ake sallah, shi ma sai ya fara. Da haka ba daidai ba ne, ka tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye ka, shine tsira. Da haka ba daidai ba ne saboda wannan sujjada biɗa ce, biɗa ce. Kusan duk malamai da kuma tambaya kan wannan cewa suke biɗa ne, wallahu a'lam.